Yarima Aliyu, babi na 8.
Bismillahirrahmanirrahim. Cikin sassarfa ta faɗa ɗakin su, ta mai da ƙofar ta kulle ƙofar ta jingina bayan ta a jikin ƙofar ta rufe ido. Wasu siraran hawaye ne ke biyo idanuwanta. Jamila da ke kwance lamuwa akan gado kamar mai bacci ce ta yunkura ta tashi tana miƙa gami da hamma ta kai duban ta gun Diana ta ce cikin alamun bacci, "Diana, ya dai kin kai masa?" Da sauri Diana ta share hawayenta ta bayan ta ce, "Ina kai, yana bacci." Bata jira ta sake jin wata maganar ba, ta yi sauri ta shige toilet ta sakar wa kanta ruwa. Tana kuka a cikin ruwan tare da ɗimbin dana sanin zuwa sashen na Haidar. Dama Haidar ɗan iska ne, amma yake abu kamar wani na Allah. To ni me yasa min da yasa har na kai kaina gare sa? Me ke faruwa da ni ne? Waɗannan su ne tarin tambayoyin da Diana ke yi wa kanta, kuma ta kasa amsa su. Ta kwashe fin awa 2 a cikin toilet ɗin kafin ta ɗauro alwala ta fito. Ta zo ta sa doguwar riga da hijab ta fara nafila tana neman gafarar Allah. Kwana ta yi a zaune tana kuka ga Allah kan ya sanyaya mata zuciyar ta ya kuma yafe mata abin da ta aikata. Tunda ta samu labarin mahaifiyarta ta tsani zina, mai yin ta ma ba ta ƙaunarsa, shi yasa ko saurayi ta kasa yi. Ko da gari ya waye jiki ba ƙwari, ta tashi ta yi wanka ta kimtsa ta janyo jakar kayanta zuwa falo inda Hajiya Umma da Jamila ke zaune suna karyawa. Cikin mamaki Hajiya Umma ta dubi Diana ta ce, "Ina kuma zaki da jakar kaya da sanyin safiyar nan?" Risinawa Diana ta ce, "A sanye gidana zan zani in ɗauki wasu takardu, daga nan zan wuce Abuja." Jamila da ta san kwanan zancen murmushi ta ce, "Bari in zo in raka ki. Kya tafi ke kaɗai?" ta faɗi lokacin da ta miƙe ta nufi ɗakin baccin su. Take Hajiya Ummu ta fahimci akwai wani makircin da Jamila ta kulla da yasa Diana take son barin gidan, don haka bata yunkurin hana ta ba illa cewa da ta yi, "To kar dai kuma ki je ki ga momin ki ki dawowa, shi karatu ba a son wasa." Murmushi kawai Diana ta yi ta sunkuyar da kanta. Jamila ce ta fito yafa da mayafinta ta ce, "Mu je ko ba musu." Diana ta yi gaba, Hajiya Ummu da Jamila suka haɗa ido. Jamila ta kifta mata ido suka karasa ficewa da Diana. Ko da suka je gidan bata jima ba ta haɗa abin da za ta buƙata ta kama hanyar Abuja ita da masu tsaron lafiyarta. Bayan sun yi sallama da Jamila, ko a hanya Diana kuka take yi, ta yi ta yi ta tsere kukan amma ta kasa. A haka suka iso Abuja da yamma, Hajiya Maryam ce kawai a gidan. Sosai ta firgita da ganin Diana tana kuka, don haka da sauri ta ja ta zuwa ɗakin ta ta kullo ƙofar, sannan ta bata ruwan sanyi ta sha. Diana jikin Hajiya Maryam ɗin ta faɗa ta sake rushewa da kuka tana faɗin, "Momi, na shiga uku, na lalace. Shikenan na zubarwa da kaina mutunci, na zubar muku." Ta sake fashewa da kuka. Hajiya Maryam jikinta ne ya kama rawa, hawaye na bin idanta. Don kan ta ji ko me ya faru, don ta san hawayen Diana na nufin tashin hankali. "Baki shiga uku ba diye na, ko me yayi zafi maganin sa Allah. Ni mahaifiyarki ce, ki faɗa min damuwarki da gaggawa don in san ta ina zan fara magance ta," cewar Hajiya Maryam tana goge hawayen idanuwanta. Miƙewa zaune Diana ta ce cikin rauni, "Momi, jiya da dare a gidan su Hajiya Umma wata mummunar kaddara ta faɗa min." Gaban Hajiya Maryam ne ya yanke ya faɗi. Cikin zaro ido ta ce, "Mai ya faru da ke a gidan Diana? Ki sanar da ni," ta faɗi tana jijjiga Diana. Cikin dakiyar zuciya Diana ta kwashe komai ta sanar da Hajiya Maryam, wacce tankan Diana ta gama faɗa mata take kuka. Cikin kuka Diana ta ce, "Wallahi momi, ba da sani na ne ba, dan Allah ki yafe mu. Ban san lokacin da na yi ba." Ta karasa maganar tana kuka. Daurewa Hajiya Maryam ta yi ta ce, "Kin ji zafi a gabanki a lokacin?" Da sauri ta girgiza mata kai ta ce, "A'a, ban ji ba." Miƙe Hajiya Maryam ta yi da hanzari ta ɗauko safa ta saka, sannan ta umarci Diana da ta hau gado. Ta cire pants ɗin ta ba musu Diana ta aikata haka. Mintuna 5 Hajiya Maryam ta kwashe tana duba Dianar kamun ta yi ajiyar zuciya ta zauna ragob da ta fahimci bai keta mutuncin Dianar ba. Godiya ta shiga yi wa Allah da dukkan kalmar da ta zo bakinta. Sakowa Diana ta yi bayan ta mai da pants ɗin ta kamo ta Hajiya Maryam ta ce cikin sigar kwantar da hankali, "Ki daina kuka baby na, kin ji? Ba abin da ya faru da mutuncin ki bare ya zube har ta kai ki zubar da namu. Allah ya tsare ki, bai ratsa ki ba, dan haka ki kwantar da hankalinki, kar ki ƙara zuwa gidan ko kin koma. Kuma kar ki bari kowa ya ji labarin nan saboda sunan asiri, kin ji ko yarinya ta?" Sai a lokacin hankalin Diana ya kwanta, ta yi lamu a jikin Momi tana ajiyar zuciya. Haka Momi ta yi ta rarrashinta da kalamai masu daɗi har ta saki jikinta. Kwananta 3 a gidan, kasancewar IG baya nan ya je Samina Germany, shi yasa bai san wainar da ake toyawa ba. A nashi ɓangaren Haidar, lokacin da ya farka daga barci ya yi mamakin ganin jikin shi ba kaya. Sosai abin ya daure masa kai, warin sperm da ya ji a jikin shi shi ya fi komai firgita shi. Ko da ya duba kan gadon ma gashi nan.
Inda ya zubo. Durowa ya daga kan gadon ya fara dube-dube, bai ga komai ba. Hakan ne yasa ya danganta hakan da mafarki yayi. To amma me yasa ya gan shi ba kaya a jikin shi? Rinsa ido yana so ya tuna abin da ya faru, amma ya kasa. Dan haka miƙewa ya shiga wanka kawai ya tsarkake kansa, ya ɗauro alwala ya fito ya yi sallah ya kwashe zanin gadon gudun kar wani ya shigo ya gani. Bayan kwana 2 ne da faruwar lamarin, Jamila ta sayi sabon SIM card, ta buɗe WhatsApp ta yanki kaɗan daga cikin bidiyon da ta yi musu ta tura a Haidar a wayarsa, gami da barazanar nunawa manyan masarauta. Tashin hankali wanda ba a saka masa rana. Hankalin Haidar in yayi dubu ya tashi, tabbas shine a jikin bidiyo. To ita kuma yarinyar da ke wasa da bananar sa wace ce? Ko a mafarki bai taba haɗuwa da mai kamar ta ba. Rasa abin yi yayi sai ya kira Sadiq a waya, wanda shine ya jajjan yaron sa. Bayan ya zo sun gaisa ne Haidar ya ce, "Sadiq, makiyana ne da Allah ya ba su nasara a kaina, saboda bidiyo na da hotuna na na tsiraici na kwance da wata yarinya aka turo min, kuma an mun barazanar za a tura wa mai martaba." Haidar ya faɗi cikin yanayin damuwa. Salati Sadiq ya sanar da Ubangiji cikin tashin hankali ya ce, "Ranka ya daɗe, wannan fa ba karamar matsala ba ce, ya kamata a ɗauki mataki da gaggawa kamin abin ya kai ga fada," ya faɗi duk a kiɗime. "Ina son bin komai a tsanaki Sadiq, ba gaggawa nake ba. Sannan a hankali wanda ya min hakan zai shigo hannuna," cewar Haidar yana lumshe ido. Tun daga wannan rana sai an turo masa da barazanar za a tura bidiyon fada. Haidar bai taba kula mai turowar ba, kasancewar a Switzerland ya karatu, ya so a bar shi ya je can ya gudanar da binciken shi cikin sirri, amma mahaifiyar shi ta hana shi aikata haka. Lalle ko ma wace ce yarinyar cikin bidiyo ɗin nan ba karamar tantiriyar karuwa ba ce, tunda har za a iya biyan ta ta zo ta yi sex bidiyo da shi, tabbas ta jima a bariki. Wannan shine tunanin Haidar a duk lokacin da aka turo masa bidiyon. Diana ba laifi yanzu ta dan sake dan har ta koma makaranta ba tare da ta ƙara sha'awar komawa gidan su Jamila ba. Ta mai da hankalinta kan karatunta, kuma duk wata hanya da za ta haɗa ta da Jamila gudunta take yi. Bata taɓa yarda sun haɗu ba, shi yasa ta jima da dawowar, amma Jamila bata san ta dawo ba. Jamila ganin duk turawa Haidar bidiyo da take yi bai kula ta ba ne yasa ta yanke shawarar tura masa gaba ɗaya bidiyon ko zai tsorata. Haidar lokacin da ya gama buɗe bidiyon sai da kansa ya sara, ganin irin abin da ya aikata da yarinyar da ko za a kashe shi bai san ya aikata ba. Ba abin da ya fi bashi mamaki ganin a ɗakinsa komai ya faru ta yadda bai isa ya musa ba. Tabbas akwai sa hannun masu gadin sashin nashi a wannan badakala, amma ba zai ɗago da maganar ba yanzu sai ya kammala duk bincikensa. Hajiya Umma ganin lokaci na ƙurewa ne ita bata ga amfanin makircin Jamila ba ne yasa ta shirya tafiyar yini guda zuwa Agaye ta jihar Nijar gurin wani mashahurin boka don a salwantar mata da rayuwar Haidar. Ko da boka ya daki ƙasa bayani ya mata kamar haka, ba zai kasu miki ta tsafi ba, a taƙaice dai ba zai yiwu ki kashe shi ba, abu guda zaki iya yi masa shine ki nakasa shi. To wannan hanyar ce kawai za ta sa a fasa bashi sarauta don sai da lafiya ake yin. Na amince boka, a yi duk abin da ya kamata, ɗana kamar kawai nake so a ba sarautar nan, cewar Hajiya Umma cike da zakuwa. Aiko layoyi ya bata guda uku ta birne, sannan aka samu bera mai rai aka rufe masa idanu da bakin kyalle da sufa gudu, sannan aka sake shi ruga da gudu ba tare da yana gani ba. Sai da aka kammala mata komai sannan ta baro garin. Shigar dare ta yi wa Kano, don ma jirgi ta hau zuwa Abuja, ta sake hawa zuwa Kano. A fada Haidar ne zaune gefen mahaifinsa ana fadanci, ai kamar wanda aka tsikara yanke jiki ya fada a gurin. A kiɗime aka ɗauke shi zuwa cikin gida, hankalin kowa a tashe. Wasa wasa ana sa ran farkowarsa shiru kake ji. Ko da likitoci suka zo suka rufe akan shi, shaida mai martaba suka yi ciwon ba na asibiti ba ne. Dole aka nemo malamai suka shiga karanto ayoyin Ubangiji, wanda cikin hukuncin Allah numfashin shi ya dawo. Sai dai da zaran ya buɗe baki da niyyar magana gwarancin yara yake yi. Ba a gane me yake faɗi, ga idanuwansa duhu kawai yake gani. Ga kafafu da hannaye gaba ɗaya sun shanye, baya iya motsa su. Ba shi Haidar ɗin ba, mai martaba kan shi kuka yake da hawayensa. Uwa uba Hajiya Mami lokacin da ta yi arba da ɗan nata ta ga halin da yake ciki, yanke jiki ta faɗi somammiya. Duk mai tausayi ya ga Haidar sai ya tausaya masa. Hajiya Ummu ko da 'ya'yanta wani farin ciki ne ke tashi a zuciyoyinsa na samun galaba akan Haidar. Cikin kwanaki kaɗan kaga Haidar ba za ka gane shi ba. Sadiq ke kulawa da shi da mahaifiyar Haidar ɗin. Dan yanzu keken guragu ake ɗora shi don komai sai an masa magani, ko kullum yi masa ake, amma ba sauƙi sai na Allah. Tsawon shekara guda kenan da faruwar komai, Haidar yana nan yadda yake, ba sauƙi sai na Allah. Magani ba ƙasar da ba a je ba, amma shiru.
Tuni mai martaba ya ijiye batun yin murabus ɗinsa ya ci gaba da gudanar da mulkinsa, wanda hakan bai yi wa Hajiya Umma daɗi ba, ita da makarrabanta. Diana yanzu ta mance da duk abin da ya faru, karatunta take hankali kwance. Momin tana ƙara mata ƙwarin gwiwa. Wata sabuwa Sadiq mai kula da Haidar ne ya fara lura da wata sabuwar matsalar da ta kunno kai tattare da Haidar ɗin, shine gaban shi da ke yawan tashi, musamman in dare zai ga kuma Haidar ɗin na ta mata gugu alamar yana jin ciwo. Sai ga har kwalla ce ke fitowa a idanuwan shi, kan shi Sadiq ɗin kuka yake masa dan ya jima da sanin ubangidan nasa na buƙatar aure. Mai martaba Sadiq ya samu ya shaida mishi, inda bai yi ƙasa a gwiwa ba ya nemo likitoci suka auna Haidar ɗin, inda suka tabbatar masa da cewa ran kai da ɗanka na da ƙarfin sha'awa, wacce kuma shekarunsa na ƙaruwa sha'awar na ƙaruwa. Kasancewar shi a haka ba shi ke nuna ba zai buƙaci mace ba, don haka a yi mai yiwuwa a sama masa matar aure, wannan shine mafita. Gumi ke karyo mai martaba saboda ya san mace dai mai lafiya ba abin da za ta yi da Haidar a halin da yake ciki, gaba ɗaya kansa ya kulle. Ana cikin wannan matsalar ne Aiji ya kawo ziyara ga mai martaba domin ya duba Haidar ɗin. Dan tun kwanaki ya samu labarin rashin lafiyar ta Yarima mai jiran gado. Sosai mai martaba ya ji daɗin zuwan nasa. Hajiya Maryam gun Hajiya Umma ta je, sosai suka yi murna da ganin juna. Inda Hajiya Umma ke faɗin, kin ga dai abin da ya faru, an gama mana kurin bakin shi zai gaji sarki, to ba sai ya gada yanzu mu gani ba. Haba anti Umma, wannan bai dace a ce daga bakin ki yake fita ba. Haidar faɗan ki ne, ke ma addu'ar samun lafiya zaki masa ba murna ba. Cewar Hajiya Maryam cikin nuna damuwa. To na ni ko Maryam ina Diyana? Kwana 2 tun da ta tafi daga nan shikenan. Ba waya ba zuwa, ko Jamila ta kira wayar ta bata zuwa. Diyana na nan lafiya lau, kawai da yanayi ne nake ga yasa ba sa wayar, bari in je in duba mai jikin. Mai martaba suna tare da aiki. Hajiya Maryam ta faɗa haka tun ta kawar da hirar Diyana da ta jeho mata. Ba kunya Hajiya Maryam kawai Hajiya Umma ta bari ta nufi sashin da Haidar ɗin yake, ko da ta gan shi hawaye ne ke bin idanuwanta. Dan ta san Haidar farin sani, ganin shi a halin da ta gan shi sosai ya gigita ta. Aiji Haidar na buƙatar abin da ba ni da halin shi. Kuɗi na ko mulki na sun gaza ba Haidar lafiya, bare kuma wannan sabuwar matsalar da ta taso. Mai martaba ya faɗi lokacin da suka keɓe da tsohon aminin nasa wato Aiji. Mecece sabuwar matsalar Haidar wacce aka gaza maganinta? Aiji ya buƙata. Aure, likitoci sun ce yana buƙatar mace a kusa da shi, na rasa macen da za ta yarda ta auri Haidar, Aiji ya ƙarasa maganar cikin damuwa. Muna raya haka ba za ta faru ba, ina da ya da ke karatu a nan garin Diana, bari in tura a ɗauko ta ta zo ta gan shi, na san Diana insha Allah ba za ta ƙi shi ba, in kuma ta ce ba ta so a kai ƙanwarta ita za ta amince, dan wannan matsala ce da dole a magance ta in dai da halin yin hakan, cewar Aiji cikin tausayawa. Godiya mai martaba yake masa har da hawaye. Waya Aiji ya ciro ya kira direban Diana ya bashi umarnin ya kawo ta gidan sarki yanzu, sannan ya kira Diana ita ma ya bata umarnin ta biyo shi. Hankalin Diana in yayi dubu to ya tashi, tsoro ne fal zuciyarta, tunaninta asirinta ne ya tono. Haka ta bi direban zuwa gidan ba don ta aminta da zuwan ba. Wanda suka shiga harabar gidan dogarai ne suka yi mata jagoranci zuwa inda mai martaba da Aiji suke. Jiki a sanyaye ta shiga falon sai harɗewa take ta sunna kai. Mama na iyayen naki kike kunya ko mene? Aiji ya tambaya yana murmushi. Tun daga shigowar Diana mai martaba ke hatar Allah ya sa ta amince, saboda yana ganin ta yau na'am da ita. Hannunta Aiji ya kamo ya miƙar da ita daga tsugunnan gaishe sa da ta yi. Ɗakin da Haidar yake ciki ya gaita har gaban Haidar ɗin ya karasa da ita, sannan ya saki hannunta. Ko a mafarki ta ga Haidar a haka za ta gane shi saboda son da take masa ba na ƙarya ba ne. Iya lokacin da ta ƙaurace wa gidansu kullum da son shi take kwana take tashi. Na haka yanzu ma tana ganin shi tausayi ne ya mamaye ta. Ta tsugunna a gaban shi tana kallon shi tana hawaye. Shine mijin da na zaba miki mama na, shin zaki min biyayya ki yi jihadi ki aure shi a yadda yake koko kina da ja akan hukunci na? Ba dole zan miki ba, Aiji ya wurgo mata tambayar ba tare da ta shirya ba. Wace irin magana ce wannan Alhaji? Ka san me kake faɗi kuwa? Diyanar ce zaka aura wa Haidar a wannan yanayin da yake ciki da ƙananan shekarunta? Cewar Hajiya Maryam wacce ke zaune a gurin tun shigowar ta duba Haidar ɗin. Hawaye ne ke zubowa daga idon Haidar don ya ji sarai abin da duk ake faɗi. Wai shi da mata ke rububi yau shine ya rasa mai iya zaman aure da shi. Sai tallan shi ake kaiwa an rasa mai ansar shi ko da sadaka ne. Maryam, ra'ayin Diana na tambaya fa ba naki ba, cewar Aiji cikin yanayi na damuwa. To ba ta son shi kuma ba za ta aure shi ba, cewar Hajiya Maryam.
Dan aiji ya gama kule ta. "Ina son shi Momi, na amince da auren shi," cewar Diana cikin matsanancin kuka. Ta kife a gurin tana rusa shi. "Kina hauka ne Diana? Aure fa ba wasan yara ba ne, ba kuma abu ne na ɗan lokaci ba. Ta ya zaki tauye rayuwarki? Ki yi tunani. Ni fa mahaifiyarki ce," cewar Maryam wacce zuwa lokacin hawaye ya fara biyo idanuwanta na tausayin yar tata. "Kin ga Maryam, bana son shashancin banza. Ta yaya yarinya ta amince da abu ke kuma kina so ki sauya mata ra'ayi? Ke za ki zauna mata da shi? Ba ita ce ta ce ta ji ta gani ba," cewar Aiji cikin fusata. "Ta ji ta gani ko dai kai ka ji ka kuma gani? Wallahi ko ni da nake uwarta ba zan amince da irin auren nan ba. Kuma ko ita in baka janye ba sai na faɗa wa inna." Tana kaiwa nan ta fice daga sashen ran ta ɓace. In banda abin aji, ta ya rayuwar auren ta za ta yiwu tsakanin Diana da Haidar? Dago ta yi ya rungume ta a jikin shi yana faɗin, "Allah ya miki albarka mamana. Insha Allah ba za ki taɓe ba," cewar aiki lokacin da yake rarrashin Diana. Mai martaba sosai yake mata godiya kamar wata sa'ar shi. Ita dai shiru ta yi ta sunkuyar da kanta a ƙasa. To mai saurare, bari mu dakata a nan shirinmu na gaba.